Shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe, sahibul khair, duk inda ya je shi alkhairi yake yaɗawa. Idan kaga mai martaba sarki ya taka ya fita Gombe, ba abun da ya je nema sai alkhairi ma Gombe. A yau kowa shaida ne, muna tare da ɗan Makayo, muna tare da ɗan Adala, ga kuma Birman Gombe, akwai sarkin Hausawan Gombe, akwai ɗan Amar ɗin Gombe, tare da Marafan Gombe, ga kuma
Wai jama'a kuna ina? Gombe tana kira ku zo taro. Walin Gabas gari ya amsa, ana ta kai kawo. Zaki Lawal taho, garkuwa mai shiri da mai tsoro. Walin Gabas na Gombe na farko an ka baka, je ka rabo. Rimin gari ka fi sayin dalbejiya gurin yaɗo. Dan malami ka yi alamtara ka yi sabbitun wayo. Sarawani an yi naɗi na gahon karo.
Na jakadun alkhairai zai faɗi a yanzu. Muna roƙon Allah, Allah ƙara sarki lafiya. Mai karanta wannan saƙo shine mai girma Alhaji Usman Muhammad Shamaki, Shamakin Gombe. Jama'a a saurara, za a ji saƙon da ya kawo mu nan yau, wanda shugaban tawaga zai karanta.
Zama wannan wuri don mu isar da saƙon uban ƙasa, mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, CFR, shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe. To, mai martaba ya aiko mu da saƙon alheri zuwa gidan Garkuwa Babba, gidan Liman da gidan Shamaki, duk gida ɗaya ne. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mai martaba Sarkin Gombe yau Lahadi 29 ga watan Disamba 2029, 24, ya umarce mu da mu zo mu shaida wa Alhaji Lawan Garkuwa daga yau ya tabbatar maka da Walin Gabas. To, muna maka fatan alheri, a madadin wakilan mai martaba muna maka fatan alheri da kuma Allah ya albarka a cikin wannan abu. Allah Ubangiji kuma ya maka jagora, ya sa albarka a cikin wannan sarauta ta Walin Gabas ɗin Gombe da aka baka yanzu yanzu nan. A ƙarshe muna gode wa kowa da kowa da ya amsa a invitation na Lawan Garkuwa, sabon Walin Gabas. Muna kuma roƙon Allah, kamar yadda muka zo nan muka haɗu lafiya muka gama saƙon mai martaba, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Sarawani an yi naɗi na gahon karo guda tilo. Ɗau takobi ko na azurfa ko na gol jiki ɗauro. Busa na kakaki algaita ta ko ina horo. Mai tambarin masu sarauta wali gangaren shago. Walin Gabas Gombe na farko kainuwa cikin kogi. Walin Gabas in ka so kuma.
Ƙarƙashin shugabancin Uban Doman Gombe, ba zan iya kiran sauran manyan mutane ba saboda sha'anin lokaci. Assalamu alaikum. An kira ni nan in yi jawabin godiya. To godiya dai, alhamdulillahi rabbil alamin, da farko muna godewa Allah da ya ba mu dama, ya ba mu iko, kuma muka dace da sarki wanda yake kishin ƙasarsa, yake kishin talakawansa. Alhamdulillah. Muna godiya ga mai martaba sarki mai tsunamin alheri, kullum alheri yake fitarwa kan alheri. Alhamdulillahi, Allah ya saka masa da alheri. Sai kuma manya-manyan mutane da kuka zo, Allah ya saka muku da alheri. Don duk da kuka zo nan, kuna da abubuwan da za kuke yi da kuma za ku yi, amma kuka bari kuka zo wannan waje. To Allah ya saka muku da alheri.
Daban-daban wanda ya shafi fada, wanda ya shafi gwamnati, wanda ya shafi sauran al'umma na wannan gari. Kullum akan samu mai martaba sarki tsulum a ciki. So, ka zanto kana shirye a kowane lokaci aka taɓa ka, ya zanto ka amsa.
A kowane lokaci mai martaba zai iya tura ka kai wakilci. A kowane lokaci mai martaba zai iya tura a kira ka, ka zanto kana cikin tawaga da za su raka shi. Wayannan abubuwa muhimmai ne, kuma za mu ci gaba da ɗabbaga su, ba za mu yi wasa da su ba, saboda su ɗin nan wasu al'adu ne wanda suke masu kyawu, wanda muka fahimta kuma suna taimakawa wajen ci gaban wannan gari namu mai albarka.
Cikin kogi, Walin Gabas, in ka so kuma kai gida cikin rafi. Walin Gabas ya yi ado ranar hawan gari gashi. Walin Gabas ga mahayanai sun rako shi fadar shi. Walin Gabas mai son yara, mai mutunta dutsofi. Walin Gabas mutum daga nesa da ka iso shi zaki ne. Walin Gabas mai haƙuri baya fushi a tsarin shi. Walin Gabas samun irin shi na wuya, ku shaida ni. Walin Gabas, je ka gidan sarki ka ƙara gaida shi. Walin Gabas, sarki ya yi maka haggala je karɓi. Kai haddar alamtar dan mugu ya guje ka. Kai layar izawa ka nemi tsari da masifa. Bauna mai ƙaho shi da masu karo kawai illa. Askayan kaɗan wuya in har an matsa lamba.
Ta ƙara ƙarfafa karimci, sannan ta ƙara ɗaukaka ɗaukaka ga duk wanda aka sauka wajensa. Kuma wannan tawaga tana ɗinke zumunci, tana yaɗa alkhairi a tsakanin al'umman wannan gari namu mai albarka, wanda tana tahowa da saƙo daga wajen mai martaba Sarkin Gombe na sarauta, wanda kuma duk da aka ce mutum an ba shi sarauta ya matso ya shiga cikin kadimin mai martaba sarki, to sai ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ya ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi ikon riƙon amanan abun da aka ɗora masa. To, kullum dai ba za mu gaji da faɗi ba, wannan daula addinin Musulunci ne ya kafa ta. Kullum sai mun faɗi wannan kuma a kansa muke, ba za mu gaji ba, ha illa ma sha Allahu. Kakanni da suka gabata su suka asasa wannan daula, sannan kuma sun sadaukar da rayukansu, dukiyoyinsu, lokutansu, da duk abin da Allah ya mallakar musu, saboda su tabbatar wannan daula ta zauna daram, ta kafu, ta zauna daram. Kuma alhamdulillah, wannan daula ba abun da za mu faɗi, sai dai kullum mu ci gaba da addu'a da kuma biyayya ga tafarki madaidaici, sannan kuma mu biyayya ga shugabanninmu. Domin duk abun da ya kamata a yi wa 'yan adam, Ubangiji ya mana shi a wannan daula na Modibbo Buba Yero. Ba don mun fi kowa ba, ba don mun fi ko'ina ba, amma duk gunda ka shiga ka ce da Gombe kake, to dole sai an sake ɗaga idanu an kalle ka saboda abubuwan da shugabanninmu suka dasa mana a cikin hukuncin Ubangiji. To muna musu godiya wanda babu iyaka. Muna musu addu'an Ubangiji Allah rahama musu. Ubangiji Allah sa aljanna makomansu. Waɗanda suke nan, Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensu wajen ayyuka na alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya da basira na yadda za su ƙara tattara mu su nausa wannan gari namu mai albarka gaba. To alhamdulillah. So wannan mutane da suka gabata sun yi riƙo da gaskiya, sun bi, sun yi amana, sun jajirce da duk dai sauran al'amura, ba abun da ba a yi ba. To, a wannan gaba yau Allah ya kawo mu rana wanda kai Alhaji Lawan, garkuwa mai martaba sarki, zai tofa yawunsa a kanka. Wannan kuma ya biyo baya ne ga dubi ga magabata wanda suka gabata, iyayenmu da yayunmu da suka gabata. An same su tuƙuru da gaskiya da riƙon amana da jajircewa, duk abin da za a yi an yi da su. Bisa ga waigawa baya da aka yi, aka duba wa'annan al'amura da suka yi, ɗawainiya da suka yi, sannan kuma kuka shigo, kuka nuna sha'awanku, za ku taka sawun magabata.
Askayan kaɗan wuya in har an Lamba ranar haska duniya dubin da daƙiƙa. Ga walin da ya yi tasiri kan makiyansa, mai ajiyar jakagun mai son bawa rabonsa. Ga walin da ya yi artabu maza suka sansa, kai ku tsaya kusan walin da ya sai mana sola. Wali gun ado ko tsafta ka ƙudurinta, kore duhu su hangi farin haske daga nesa. Tashi kawai sama'u a ka kwana a iska, namu Lawal da shi ke ba da kwaman bisa oda. Kun yi karo a filin farko ka bar musu lamba. Wali a gaida sarkin noma mai kure hekta, sannu Lawal madubin bango mai raba fuska. Ga walin da ya yi turanci har a Amerika, in na ga waliran nan na san na kure sa'a. Gaida Lawal garkuwa aljan kwana a kuka. Ga namijin jiya mai ƙarfi, da sun bar maka da yafi, yara sun gudu ga sufi, lauya ya kure alkali, shaida ya saka gaulani, prison ya cika ba fili, sauro ka kure mai bacci, birnin Yakubu na Bauchi, hula ka saka mai zafi irin na Isa Ali Pantami. An gyara maka tabarma, gona ta kure mai noma, tana ta shiga turbaya, jirgi yayi sama mai nisa, sun so cin maka ba su kai ba, giwa ka ci itace kam, ga hadari sama ga tsawa, balbela na kake kaura, jemage ko yana cara, na ji ya ce Allah ba mu ruwa, in Allah ya maka gode mai, kar ka bari ka butulce mai, sun bari maka kokonto, na san wali.